Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunda suka ɗauko hanya wani irin zazzaɓi ya rufe shi, sake jikin shi a jikin Amil. Yana rawan sanyi kafin wani lokaci ya fara kwara amai. A gaggauce aka wuce da shi asibitin inda aka yi mishi ƙarin ruwa da allurai. Ba su dawo ba sai ƙarfe 7 na dare ana shirya dinner. Kamar ba za a yi ba, amma ya ce a'a, za a yi fa, bikinka ne fa, dole a yi shagali, don haka ni ma zan je. Daurewa kawai yake, amma idan ka ji yadda yake fidda huci a jikin shi sai ka dube shi. To wai a haka ba su ga komai da ke damun shi ba. Shi da yake jin ciwon ya san halin da yake ciki, don haka suka shirya aka nufi gurin taron da yake harabar gidan. Lokacin da suka iso gurin mama, a nan suka ce kowace mata duba mijinta, kasancewar shigar su komai nasu iri ɗaya ne. Ita aka fara ba wa dama, ko da ta zo a gaban Alim ta tsaya, sannan aka ba ni damar na zo. Ina zuwa ya je kusa da ita, na ce mata shekaru 5 ba wasa ba, a cikin wannan yanayin na fahimci waye nake so, don haka ga Amil can, wannan abincin ruhi na ne shi. Cikin mamaki ta kalla Amil tare da isa gurin shi, ko kallo bata ishe shi ba domin ya gama cika da ita. A sanye yana isa kusa da Alim tare da zama a jikin shi kamar dama ne yake jira, kawai ya zube a jikina. A razane na saka salat. Amil ne ya taho inda yake tare da saka shi aka faɗa, shi da Gali muka nufi cikin gidan. Abin da ya sanya aka fasa dinner ɗin kenan. Daga cikin gidan aka nufi asibiti da ita. Tun da suka fita nake kuka kamar raina zai fita, tsoro ya gama kama ni. Abin da ya faru da Saratu ne ya faɗo min. Na kira ne zan yi magana, ban sanya aka yi ba sai ji na yi ba na gani ba na jin kowa. Kaina ya ban wani irin dum, ban kuma sanin abin da yake faruwa ba sai washe gari da ji in na sabuwa tana cewa sanin Sidira, Allah ya baki lafiya tare da mijinki. A hankali na buɗe idanuwa na tare da miƙewa na zauna ina kallon su tare da tuno abin da ya faru. Idanuwa na ne suka shiga cikowa da kwalla. Ina yake? Ki kwantar da hankalinki kin ji, babu abin da zai same shi, in ji Ummi da ta shigo riƙe da kayan abinci. A hankali na kalli hannuna da aka cire min abin ƙarin ruwa. Sauka ne zan nufi ban ɗaki, na zube ina haki. Da sauri suka yi kaina tare da ɗaga ni. Sai ta kai na ban ɗaki na yi alwala, na zo na gabatar da sallar asuba. Tun da na idar nake addu'a ina kuka saboda tausayin rayuwarmu. Saratu da za ta rarrashe ni ita ma kuka take. Ƙarshe dai mai da ita gida aka yi. Ni kuma Mummy da Ummi suka zauna a jikina, wani irin kula suke bani cikin so da ƙauna. A cikin ɗakin da yake kwance kuwa dakta ne guda huɗu a kan shi, bai san waye a kan shi ba. Duk iya bincike an yi amma babu wani abin da suka gani, sai dai lura da suka yi da kasancewar al'auran shi. Abin da ya ba su mamaki kenan, suka kuma mai da hankalin su akan bincike. Babu wani abu, kawai da yanayin zazzaɓin da yake fama da shi ne, da haka ba su wani ɗauki ciwon da zafi ba don sun gano matsalar daga zazzaɓi ne. Wani yau babu wanda ya yi min wani zance a kan shi sai ma kulawar da ake bani. Don haka ko da likitocin suka musu bayani hankalin kowa ya tashi, musamman Amin wanda yake jin kamar zai zuciyar shi za ta duro ƙasa. A hankali ya shiga cikin ɗakin yana kallon shi yadda yake ta barcin shi. Idan bai ke ƙarya ba zai iya cewa bambancin shi da Alim shi yana kwance ne, amma shi ma yana masifar jin ciwon a jikin shi. Sau uku ana gwada shi daga jiya zuwa yau sai dai ya sha magani, amma haka bai dame shi ba kamar bakin labarin da suka gaya mishi. Allah ne ya cika mishi idanu, zama ya tare da riƙe hannun shi yana faɗin Alhassan, mai ke damun ka? Dan Allah ka tashi, kai ka min alƙawarin zama tare da ni, kuma ka yi alƙawarin ka yi haɗa zuri'ar mu don kar su rabu kamar yadda ba mu rabu ba. Dan Allah kar ka min haka, dan Allah ka tashi dan rayuwar Sidira kaji, dan Allah kar ka mai da ita marainiya, tana cikin damuwa, kar ka mai da ita mara galihu. Ka tashi dan uwana, dan Allah Alisan, kar ka tafi ka bar mu, muna buƙatar ka. Idan ka ji yadda yake magana sai tausayin shi ya cika maka zuciya. Haka ya zauna a jikin shi tare da riƙo hannun shi a gefen fuskar shi har aka zo aka fitar da shi gida. Aka mai da Amil tare da sashi ya kwanta ko zai samu damar hutawa, dan jiya bai samu barci ba. Ina kwance ga baki ɗaya jikin shi ya ɗauki zazzaɓi. Nadira ta shigo, kwanciya ta yi a bayan shi tare da sakalo hannunta bayan shi. Tunda ya ji ta a jikin shi ya matsa ta sake shiga jikin shi. Duk yadda ya so kauce mata tare da nuna mata bai da lafiya mai ya sai da ta kai shi matakin da ya kasa fahimtar komai. Sai gashi ya saɓula rigarta tare da zubawa babsanta idanu. A baki ɗaya ba ta hayyacin shi, bai san lokacin da ya far mata ba. Wani irin sarrafa yake a natsa tare da ƙwarewa yake binta. Gaba ɗaya ya gama sakarin shi tare da ƙulla farai zai samu abin da yake kallon zai tara. Daga waje a rufe ba laifi, amma yawan saka hannu ya buɗar da cikin. Haka ya zura hikimar shi cikin wani irin yanayi ya ɗauke wuta. A ba dole rashin kunyar ta yi ba, ashe ta kwashe duk wani darajar ta a waje ne. Haka ya ta mata har ta kai da kan ya fahimci yadda take neman yakince shi daga jikinta. Sosai yake ba ta wuta kuma.
Jaka dabba, ki sani a ranki, wallahi sai na yi aure, har yanzu ban huce ba, wallahi sai na aro wacce dare ɗaya sai ya zame miki dare mafi muni a rayuwarki, wawuya kawai. Da yake bata da kunya a rayuwarta sai ce mishi ta yi. Ni na ji, amma kai da ka samu na taimake ka har shine zaka zage ni an gaya maka. Abin da ya fusata shi kenan, bai san lokacin da ya kuma rigar ta bai shiga zane ta yana ƙwallo da ita. Sosai ya mata duka sannan ya rufe ta a toilet ya fita ya bar gidan baki ɗaya. Tabbas alhakin yaran mutane ne ya kama shi, shi kanshi ba zai iya cewa ga yawan yan mata da ya kwanta da su ba ya kuma raba su da kimar su ba. Bai taba kama mace da ƙarfin tsiya ya biya buƙatar shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah na tuba. Ashe haka abin yake da ciwo ya fada a sanye lokacin da ya dawo asibitin ya samu ana bani abinci da ƙyar ina kuka tare da roƙonsa a kai ni ɗakin da Alim yake. Tashi waje da sauri na sauka muka nufi waje, don Allah ka yi sauri. Mamaki ya cika mishi rai har suka isa ɗakin. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke tare da isa gaban shi tana kuka tare da faɗawa ƙirjin shi tana kallon fuskar shi tana faɗin, don Allah ka tashi kaji, don Allah ka tashi kaji, wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba. Duk mazan duniyan nan kallon mata nake musu, ina son ka. Yadda take wannan surutun cikin kuka da tashin hankali sai ka tausaya mata yadda take kuka kamar za ta shiɗe. Duk ta bata hayyacinta, idan ka ganta zaka ji zuciyarka ta karaya. Yayi yayi ta bata take haka ta zauna a jikin shi, ƙarshe hawaye gadan hayewa gadan ta yi ta kwanta. Har bacci yayi awon gaba da ita. A haka tana barci hawaye na zuba daga idanuwanta. Duk likitan da ya shigo ya gansu sai ya san akwai soyayya mai ƙarfi saboda yadda ta manne a jikin shi. Lokacin da iyaye maza suka haɗu tattaunawa suka yi inda suka tsayar da shawara akan raba Sidira da Alim. Baban Nadira ya ce ba za a kashe ba, abinda za ku fahimta auren su kullalle ne, ko da ko muna so ko ba mu so za a yi shi. Sidira da Alim suna matuƙar ƙaunar juna, zai yi wuya su iya rabuwa da juna. A madadin haka ƙarasa rayuwarsu za ku yi, duk da dalilin da yasa za ku yi raba auren babba ne, amma abin duba shin ita yarinyar za ta iya yarda ta zauna da shi a haka kafin ya samu lafiya? Idan ko ta ce za ta zauna to ban ga dalilin da za ku raba masa aure ba, ku bar sa idan ta san darajar abin da ake son raba auren domin shi to a nan sai ku raba su. Ahmed ba za ka gane ba ne, iya da gobe ya wuce wasa, mace ba kamar namiji ba ce ba. Kuma yarinya ce karama. Alhassan ya samu matsala daga cinyar shi zuwa gaban shi, shi ba zai iya ɗaukar nauyinta ba kamar Sidira ba ta da take lokacinta. Don Allah ku bari na raba auren ta samu wani, inji abban su. Shiru yan uwan abban suka yi tare da zurfafa tunani kafin baba Mamman ya ce yanzu abin da nake ganin mu dan ƙara haƙuri a sallame shi sai a tambayi Sidiran aji za ta iya zama da shi a haka ko za ta rabu da shi. Idan ta ce za ta zauna shikenan sai ta ci gaba da karatunta, idan kuma ta ce a'a ba za ta zauna ba shikenan sai a warware auren. Da wannan shawaran aka ijiye maganan saboda sun fi ƙarfin abban ne. Nadira kan manta da ita Amil yayi tare da zama asibiti sau uku yana son shiga ɗakin, idan ya ga yadda Sidira take kwance a jikin Alim sai ya koma kamar yadda yake wata duniya aka yi ji iska tare da damshi a ƙirjin shi. A hankali yake buɗe idanuwan shi wanda suka kasance sun mishi nauyi, sake shakar kamshin turaren jikin ta yi ya tabbatar mishi da ita ce ba wata ba. Shafa kanta yi sannan cikin kasalalliyar murya ya ce Sidratu mu ta ce mishi tare da gyara kwanciyarta tana kuma lumshe idanuwanta. Sake kiran sunanta yi da cewa Soda Pop tashi idan wani ya shigo fa. Ita a tunaninta mafarki take, don haka ta kuma kankame shi tare da riƙe rigar shi wadda take mishi kallon bargo ne. Allah ba zan tashi ba domin mafarki ne. A sanya ya dawo ta tare da hura mata iskar bakin shi tare da buɗe idanuwanta sake kankame shi ta yi tare da fasa ihu tana faɗin alhamdulillah Allah na gode maka, wallahi ya tashi, wayyo Allah na. Ta tara a gadon tare da fitowa ta manta babu hijabi. Murna ya sa ta fito tana gaya wa su Ummi wannan wani irin shashanci ne, ina hijab ɗinki kin manta? In ji inna sabuwa da gudu ta koma ɗakin tare da yafa hijabinta. Sun bana tunanin raba Sidira da Alim zai zama mafita, su Alhaji su duba al'amarin, wallahi suna son junansu. In ji inna Bintu. Ito amma a musulunce ma an ba ta damar ta zauna ko kuma ta raba da shi. Idan muka duba yarinya ce karama don har yanzu bata wuce 17 ba, don haka tana da ikon zaɓen abokin rayuwa. Sannan matsalar Alim babba ce, daga cinyar shi ta samu matsala har zuwa mazantakar shi, kun ga kenan akwai shiga haƙƙin, don haka ni ma ina bayan sa a raba auren. In ji Ummi kamar wanda aka wurgo shi ya ce babu wanda zai raba auren nan wallahi sai Allah, kar ku shiga tsakanin su, wallahi duk wanda na ji ya shiga wannan al'amarin sai na hukunta shi. Ai ba sai kai aure zai rabu dan babu inda aka taba tauye haƙƙin akan dalilin son rai. Matakar ta ce ba za ta zauna ba, mutumin banza. Dan Allah Abba kar ka shiga wannan al'amarin.
Wallahi Allah ya san abin da ya shirya a zaman sa, kar ku raba wannan tsakanin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, ku zo ya faɗi, na faɗa da ƙarfi. Ina kuma riƙe hannun shi. Da sauri suka shigo ɗakin. Amin ne ya ɗago shi tare da ijiye shi a bakin gadon. Muryar shi na rawa ya ce masa, ba dai rana tafiya ba, kana nufin ba zan yi amfani ba kenan? Tura Alim na yi tare da rungume shi ina faɗin, babu abin da ya faru da kai, kar ka sa ni kuka, ina tare da kai. Janye na Abba yana kallon fuska na yadda yake zub da kwalla, ya rasa yadda zai yi a rayuwar shi. Ya zai yi da Sidira, ya zai yi da Alim, kowannen sai yana buƙatar ɗan uwan shi. Dan haka ya fita da ni. Ina ihu tare da kiran Alim, kar ka bari a fita da ni, dan Allah ka ce Abba ya bar ni, na san zaka samu sauƙi. Bai iya cewa komai ba, ya ci gaba da kallo na har Abba ya fita da ni. Ya kai ni gurin yan gida. Rabi, tafi da ita gida, an gama shirin fita da shi. Wayyo Allah na, wallahi ba zan je ko ina ba, dan Allah kar ku raba mu. Da ƙarfi na ƙwace kaina na koma ɗakin da gudu, na kuma faɗa a jikin shi ina kuka tare da cewa, Aisman, ba zan iya tafiya ba. Shigowar da Abba yayi na biyu ne Almin na tsaya a gaban shi. Lokacin da ya amshi aurenta a farko bai guje ta ba kamar yadda na yi mata. Ya zauna da ita har ya tabbatar ta zama mutum. A yanzu da yake nema wani a kusa da shi, kamata ya yi ta zame mishi garkuwa a cikin wannan yanayin. Ya kamata ya fahimci wace ce ita a wannan lokacin. Ya kamata idan har baturiya irin mahaifiyar mu, attajira irin ta, macen da ake mata yaƙinin tana cikin manyan mata masu ƙarfin arziki US, za ta biyo baƙin fata ta ɓata shekara 3 da kai, to me Sidira ba za ta mishi ba? Me ba za ta iya ba? Har yanzu ba ta kai matakin da za ta buƙaci wani abu ba. Ka bar su, kamar yadda kowa ya faɗa, wani al'amarin sai Ubangiji yana sanar da ita. Jikin shi ne ya sanyi, musamman yadda Amil yake roƙon shi tare da fidda shi waje. Sake kankame shi ne sai lokacin ya rungume ni tare da cewa, baby, za ki iya zama da ni. Sake kankame shi ne tare da cusa kaina a jikin shi ina shashshekar kuka. A hankali yake shafa bayana har na yi shiru kafin ya kuma janye ni lokacin da Amil ya shigo da keken marasa lafiya. Yana isowa ya gyaran murya. Janye jikina na yi, sannan ya ce, bari na riƙe ka sai ka sauka akan wheelchair ɗin. A'a, bar shi, ni zan iya, na ce mishi tare da kai hannuna na shiga kokawar saukar da shi, amma abin ya gagara. Dariya suka saka tare da kallo na. Cikin jin haushi na kuma kai hannuna zan ɗauke shi, ya ɗan miƙe kaɗan sannan ya zauna a kujeran yana murmushi. Ba zan taɓa lamunta na ganki duk inda nasara take, to zan nema miki shi. Murmushi na yi sannan na je bayan keken na shiga tura. Daga nan za mu wuce Kano ne domin za mu kai ka Germany ne, a can za ka ga likitan ƙashi. Haka ba zan iya tafiya babu baby ba, kuma kai ma ka san ba za ta zauna ba, za ta yi ta musu rikici ne. A'a, ba ta da international passport fa, in ji Amin. Tana da shi, na cikin jakata, ka duba mata. A'a twins brother, ta zauna kai, babu wani dadewa da zami. Wani irin fuskar mage na yi mishi tare da idanuwa na da suka cika da kwalla. Na wani narke mishi idanuwa yana kan shi. Shi ma sai da ya ji babu daɗi kawai ya ce mun bar min kallo da wannan mayin idanuwan naki irin na wancan bagidajiyar yar uwar taki. Babu damuwa, tun da ka amince shi kenan. Yanzu kai ne baby, ni ce kai, na faɗa mishi tare da tura ke da yake kai kamar ba ni ce na gama ihu ba. Don haka muka nufi gida inda ya kwashi kayana tare da wasu abubuwa na ainihin, sannan muka shiga yin sallama da mutanen gida kafin shi kuma ya shiga ya buɗe Nadara wacce ta galabaice a cikin banɗaki. Wani guda haka ya riko gashin kanta ya wurga ta a falonta tare da taka mata kafa. Ki sani zan tafi na raka dan uwana, don haka wallahi na dawo sai na gyara miki zama. Daga haka ya shure ta da kafa ya ɗauki kayan shi ya bar gidan yana nufar cikin gidan ya samu Hajiya kakarsu tana zagi Sidira. To yar baka duna kalwa uwar miji tattabara uwar son aure, kar a je a kwaso mana kayan tsiya, don haka a nutsa a zauna gurin namiji ɗaya. Don ban ga amfanin tafiya da ke ba, baliga da kuma wani baligin zamanin da cin amanar juna yayi yawa, a fake da jinya ana lashe wani zumar. Ehe, sam kin rasa kasa fahimtar shekarunki, kin kasa riƙe kimar ki, kin kasa saka tashin hankali da damuwarsa a ranki. To yayi miki kyau wallahi. Na kuma ganin kin tsare Sadira kina gaya mata magana, zan gaya miki wanda sai jikinki ya haura, tsohuwar kawai. Daga haka ya bar gidan tare da saka Sidira a gaba suka fita. Suna shiga mota ta fada jikin Alim tare da tura fuskar ta cikin jikin tana sauke ajiyar zuciya. Shafa bayan ta yake a nutse tana kuma kifa kanta a ƙirjin shi. Sidira, ƙyale ta, an gaya mata magana ne kuma na fanshe mata. Daga haka suka ja motar suka bar gidan, babu halin Abba ya bi su. Tun kafin su bar garin ma ta fara barci. Gyara mata kwanciya a jikin shi. Suna isa Kano ya saka Amin lalle ya saya mata rigar sanyi saboda lokacin dusar kankara ne, kuma ya san ƙasar sosai. Aiko ya zaba mata manya masu kyau irin na mata. Sannan ya kawo mishi ya bata. Ƙarfe 5 suka bar ƙasar. Yana manne da ita a duk lokacin da take tare da shi, yana manta cewa shi bai da lafiya.
Tare da jin ta har cikin ran shi. Shi yasa bai ji komai akan ciwon ba, dan ya san ita ce kwarin gwiwar shi. Sake saka hannun shi ya rungume ta a hankali yana shafa bayanta har dare dutse. Aryana, kina ganin wulakancin da Amir ya yi mun, ya kwanta da ni kuma ya yi mun mugun duka, dubi jikina, ya farfasa min jiki kamar wacce bata da galihu. Shiru ta yi sannan ta ce, akan me? Ta shigo ɗakin ɗauke da kwaf, don har zuwa lokacin Nadira na kwancen. Miƙa mata tea ta yi tana murmushi ta ce mata, kin san tare da Lola muke, shegiya mata maza tana ina? Ki ce ta shigo. Lola da sauri wata farar mace ta shigo, dariya suka fasa tare da shewa suka tafa. Wato Lola yar Dauda ce, ko na ce dan Dauda, yana da halittar maza da mata, kuma a haka suke shedancin su da shi. Don haka daga shi har Ariana da ita kanta suna da kyakkyawar alaka. Duk wanda ya san Bobrisky to ba sai na gaya maka yadda Lola yake ba, saboda iya yadda wancan yake haka wannan yake. A hankali ta kai hannunta tare da jan Doris ɗin tana dariya. Kurbanci Nadira ta yi sannan ta ce mata, Lola, ya kwana biyu tun da kika bi wannan baturen sai yanzu shegiya kin yi kuɗi kin manta da mu. Shafa cinyar Nadira ta yi sannan ta sake murmushi tare da kai hannunta bakinta tana wani irin lasar shi ta ce, Nadi, saboda ke na zo, ina alƙawarin mu? Tana magana kamar yadda gogaggun yan bariki suke yi kafin ta kuma kai hannunta wuyar Nadira tana faɗin, amma mijin nan naki wani irin daƙiƙin jaki ne. Dubi yadda ya zane min beautiful body, kin ga bari dan Allah bana so. Kallon juna suka yi da Ariana sannan suka sake murmushi. To ba damuwa, tashi mu je Ariana. Miƙewa suka yi za su fita ta ce musu, please idan kun fita ku rufe min ƙofar ɗakin gidan. Cike da mamaki suka kalle ta, murmushi suka yi sannan suka fita. Ba su bar unguwar ba don sun san za ta iya fitowa neman su. Tana gama shan tea ɗin ta kwanta tare da matsa filo tana sauke ajiyar zuciya. Ganin yadda take cike da desire ya sa ta lalubar namban Alhaji Abubakar sannan ta gaya mishi gata nan zuwa. Da sauri ta saka kayan da ƙawayenta suka yi iri ɗaya na anko sannan ta fito daidai ana sallah. Tana fita ta samu wani mai abin hawa ya kawo mutane, ta gaya mishi gidan bakin Alhaji Abubakar. Suna binta har gidan, suna ganin ta shiga Lola ta koma da motar bayan gidan ta haura ta katanga ta sauka. Sannan Ariana ma suna shiga suka hango ta ta wangali kamar an buɗe ƙofar shiga cikin gari. Shi kuma tsohon banza yana kusa da ita, asalin binta yake kamar zai zuƙe ta kafin suka kuma shiga ma sha'ar su kamar yadda suka saba can baya. Don haka bata bar gidan ba sai lokacin sallar magariba yi sannan ya fita daga gidan tare da jin ta sauka. Murmushi Ariana ta yi sannan ta ce, ta za mu gama aikata laifuka a ce lokaci guda ta sami wannan perfect ɗin? Ina, ba zai yiwu ba, dole ta rabu da shi, kuma kowa ta so sai na tsaya iya tsayuwa ta na yi waje da ita. Ba mu sauka ba sai ƙarfe 10 na safen Laraba. Ina jin yana shafa fuska na ya ce min, yan mata, yar magin yaya Amin da Amin, tashi mun iso. Ni wallahi ban gaji da barcin ka, bar ni na karasa sai na tashi, na faɗa mishi tare da tura baki na. Dalla malama tashi, zan zane ki ne, ni ba alim ba ne, don haka tashi ko na zo gurin, in ji Amin. Cikin tsiwa na juye tare da murguɗa mishi baki na ce mishi, ina ruwanka da mu, ba na son shishigi. Ban ce ka baro matarka a can ba da zaka sauke min haushinka ka zo a huce a kaina. Tsaki ya ja yana faɗin, ku zauna a gurin. Sanar da rashin kunya, ba na son haka, ɗan uwana ne fa. Kwalkwal na da idanu don dole ya gyara min gashi na tare da gyara zaman mayafi na. A hankali na cimbuɗe mishi keken shi ya zauna. Asibitin Haɗeja suka samu saya. A hankali ya haura sannan na turo shi muna fita. A nan na ga Amin yana jiran mu. Da sauri ya iso tare da riƙe kujerar ya shiga sauko da shi a hankali. Yana kallon shi har ya sauko da shi sannan ya bar Sidra ta ci gaba da tuƙa shi har suka shiga cikin Ayubal ɗin. Kallon yadda dusar kankara ya mamaye ko ina take, sai yanzu ta fahimci dalilin saka mata kayan sanyi da yi. Har tana mita akan me za ta saka kayan sanyi. Suna shiga gurin ya shiga ciccike wasu takardunsu, ita kuma tana riƙe da hannun Amin. Har Amin ɗin ya gama sannan suka ɗan zauna kaɗan saboda sanyin yana mungun shiga jikinsu. Kallon su da ya ga tana goge hannunta da juna tare da hura iska mai zafi. Baby, zo nan. Da sauri ta isa gare shi, ya buɗe mata hannu ta shiga jikin shi. Shafa fuskar ta yake tare da cewa, ana sanyi a nan, kin ga London su ma suna da sanyi sosai, and US su ma haka. To a haka ma sai ki ji tsoron zama ƙasar Russia saboda su ma sanyin su ya ɓaci. Baby, lokacin nan aka fi shan ruwan zafi, and ni ma a wannan lokacin nake fatan alkhairi da yar baby na, dan na ga jikinki akwai wani irin yanayi na musamman, baby love. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.